Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanto muku a wannan tasha tamu mai albarka. Littafin Jaruma Yazila, littafi na ɗaya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shirahi Usman zan karanta muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe kana danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Marubucin ya fara da cewa, a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe a ƙasar Kisra, an yi wani ƙaramin ƙauye mai suna Himsarul Aswad. Ya wanzu a yammacin birnin Kisra kuma shi ne gari na ƙarshe wanda ya yi iyaka da birnin Rum. Mutanen birnin Himsarul Aswad manoma ne waɗanda suka samu albarkacin ƙasa, domin a gaba ɗaya garuruwan da ke ƙarƙashin birnin Kisra babu inda ake da arzikin noma kamar Himsarul Aswad. A cikin waɗannan ƙauye akwai wani mutum da ake kira Hukairu, wanda asalinsa ɗan uwan hakimin garin ne, amma saboda bambancin ra'ayi da halayyarsu sai Hukairu ya haƙura da zama tare da ɗan uwansa hakimi, ya koma daji inda ya yi gidansa kusa da gonarsa, ya ci gaba da rayuwa a wajen tare da matarsa guda ɗaya jal wacce ake kira Humaira. Shi dai hakimin ƙauyen Himsarul Aswad wanda ake kira suna Barzik ya kasance azzalumi kuma maƙetaci mai danne haƙƙin talakawa. Kamar yadda sarkin Kisra ya zamo na wannan lokaci, dalilin da ya sa kenan ma ya daɗe a kan mulkin yana ta yin abin da yake so. Hukairu da Barzuk sun kasance Hassan da Husaini kuma suna matuƙar kama da junansu tamkar an tsaga kara. Wani abin mamaki shine matansu ma 'yan uwan juna ne kuma su ma Hassana da Usaina ne. Sunan matar Barzuk Nuzaira, Humaira da Nuzaira sun shaƙu da juna ainun kuma har aka yi musu aure ba su rabu ba, tunda a gida ɗaya suke zaune. Lokacin da Hukairu da Humaira za su yi hijira su bar cikin ƙauyen Himsarul Aswad, da ƙyar Hukaira da Nuzaira suka rabu domin ƙanƙame juna suka yi suka fashe da matsanancin kuka. A wannan lokaci shi ma Hukairu kuka yake, ko da ya kama Humaira yana ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikin 'yar uwarta Nuzaira, sai ta dube shi a lokacin da fuskarta ta jiƙe sharƙaf da ta ce, "Ya kai mijina, saboda me za ka raba ni da 'yar uwata alhalin tun da aka haife mu ba mu taɓa rabuwa ba? Ni kam da dai ka raba mu gwara ka bar ni nan na zauna a nan gidan ko da kuwa zan zama baiwarsu ne." Sa'ad da Hukairu ya ji wannan batu sai ya daɗa kamuwa da tausayin Humaira ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa ba a san raina zan raba ki da 'yar uwarki ba, sai domin mugayen halayen mijinta. Na sani ke magana tabbas ba zan iya ci gaba da kallon irin rashin imanin da yake yi wa talakawa ba, tunda ba ni da ikon hana shi. Ni a rayuwata ban taɓa marin wani mutum ba bare ma mu yi kace na ce, amma shi ɗan uwan nan nawa ba a kwana ɗaya sai ya sa an yanke wani hannu ko ƙafa, sannan yana ƙwace wa mutane dukiyarsu ko matansu ya maishe su bayansu. Ki tuna cewa a halin yanzu kina da ciki tsawon wata 4, ya za a yi na tafi na barki a cikin wannan ahali alhalin ina son na kula da lafiyarki da kaina kuma na ga abin da za ki haifa." Sa'ad da Hukairu ya zo nan a zancensa, sai Hukaira ta ƙara fashewa da matsanancin kuka, da ƙyar ta yi shiru sannan ta ce, "Ya kai mijina, ka sani cewa ita ma 'yar uwata Nuzaira a halin yanzu tana ɗauke da juna biyu tsawon watanni 4 daidai da nawa. Ita haihuwa abu ce mai haɗarin gaske. Zan iya rasa rayuwa yayin haihuwar, ita ma za ta iya rasa tata rayuwar, saboda haka ba na son rabuwa da 'yar uwata a wannan lokaci. Zan so na ga ranar da za ta haihu, don haka ina roƙonka da ka bar na zauna tare da ita har izuwa ranar haihuwarta." Har Hukairu ya buɗi baki zai ce wani abu sai Nuzaira ta numfashi ta dubi Humaira ta ce, "Ya ke 'yar uwata, kada ki guji mijinki saboda ni, domin shi ma ba shi da kowa face ke. Idan babu ke a kusa da shi zai iya shiga mugun hali. Ina son ki bi shi ku tafi tare, kada ki damu da ni. Na yi miki alƙawarin komai rintsi ba zan haihu ba sai a gabanki." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Humaira, ta ƙara ƙanƙame Nuzaira ta fashe da kuka. Haka dai ta haƙura suka yi bankwana suka rabu. Tunda Hukairu da Humaira suka koma daji ba su ƙara ganin mutum ba daga cikin mutanen birnin Himsarul Aswad, saboda sun yi nesa da garin kimanin tafiyar sa'a 7, sai dai suna ganin tafiyar fatake. Wani iko na Allah, yanzu Hukairu da Humaira sun sami tsawon wata 4 a wannan daji, inda shi da kansa ya gina musu wani narkeken gida har da garken dabbobinsu da suke kiwo da rumbu na ajiye kayan amfanin gona, amma ko ɗaya 'yan fashi ko 'yan sumame ba su taɓa kawo musu hari ba.
Dalili kuwa shine akwai layar sihiri da wani boka ya bashi wanda ya binne ta tsakiyar gidansa. Duk wani mugu idan ya zo gidan ba zai gan shi ba, ko da daddare ne, ko da da tsakan dare ne. A ranar da cikin Humaira ya cika wata 8 ne laulayi ya yi mata yawa har ma ya zamana ta kasa yin komai. Kawai sai ta zauna a tsakar gidan tana kallon Hukairu a lokacin da yake baiwa dabbobi abinci a cikin garkensu. Ko ta ɗan jima tana kallon su sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara zuba. Yayin da Hukairu ya juyo ya ga hana take ciki sai hankalinsa ya dugunzuma. Ya bar garken da sauri ya zo gare ta, ya tsuguna ya riƙe hannunta ya ce, matata, ina dalilin wannan kuka naki? Shin jikinki ne yake ciwo ko kuwa ni na yi miki ba daidai ba? Lokacin da Humaira ta ji wannan tambayar sai ta gyaɗa kai ta ce, ba wani abu ba ne ya sa kaga ina zubar da hawaye ba face tunanin cewa abu ne mawuyaci na sake ganin ranar da ni kaina zan yi irin wannan aiki da kake yi yanzu, domin ina ji a jikina abu ne mawuyaci na rayu daga haɗarin wannan ciki da nake ɗauke da shi. Ko da jin haka sai Hukairu ya murmushi ya ce, ki daina wannan tunanin naki, ki sani dawowa ta nan bisa umarnin bokana ne, domin ya tabbatar min da cewa idan kika haihu a cikin gari za mu rasa abin da za ki haifa kuma za mu rasa duk abin da muka mallaka. Saboda a shekarar da za ki haihu ne za a yi mugun fari da cututtuka a cikin garin, amma mu da muke a nan wannan annoba ba za ta shafe mu ba. Ko da jin haka sai Humaira ta yi murmushi cikin ƙarfin hali ta ce, idan zancen ka ya tabbata haka, ina fatan ‘yar uwata Nazaira ta zo ta haihu tare da ni domin kada annobar ta shafi abin da za ta haifa. Hukairu ya ajiyar zuciya ce, ni ma ina fatan hakan ta faru, duk da cewa na san halin ‘yar uwar taki mace ce mai cika alƙawari, lallai za ta zo nan ta haihu tare da ke cikin kowane hali. Daga wannan rana Hukairu ya cigaba da kula da Humaira har cikinta ya fara tsufa sosai, har ma ranar da naƙuda ta zo. A wannan rana ne hankalin Hukairu ya ɗugunzuma ainun, domin ba su da maƙota bare ya samo mace wadda za ta karɓi aikin unguwar zoma. Amma da yake dama can ya samu cikakken bayani a wajen wata tsohuwar mace tun kafin su baro cikin gari, sai ya yi sauri ya shigar da Humaira cikin ɗaki ya kwantar da ita akan shimfiɗa ya shiga taimaka mata. A wannan lokaci ne haɗari ya gangamo, aka fara walƙiya da tsawa, kafin a jima ruwan sama ya kece kamar da bakin ƙwarya, kuma a sannan ne Humaira ta fara ƙwalla ihu sakamakon naƙudar da ta zo mata. Duk da cewa Humaira na cikin tsananin shan wahala, duk sanda ta ƙwala ihu ta yi shiru sai ta kuma kirawo sunan ‘yar uwarta Nazaira. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Hukairu kenan, domin yana tsoron cewa idan Nazaira ba ta zo ba har bayan haihuwar Humaira za ta iya shiga cikin wani mugun halin za ta zamo sanadin salwantar hankalinta ko rayuwarta. Kwatsam babu zato babu tsammani sai Hukairu ya jiyo sukuwar doki a wajen gidansa, kuma a daidai lokacin ne kan jaririn ya fito daga cikin Humaira. Nan fa Hukairu ya ruɗe ya rasa abin da zai yi. Shin zai rabu da Humairan ne ya ruga waje ya gano ko Nazaira ce ta zo, ko kuwa zai tsaya ne har sai ya ga Humaira ta haihu lafiya? Yana cikin wannan waswasin ne ya ji Humaira ta damƙe hannunsa da ƙyar ta ce, ya kai mijina, maza ka ruga zuwa ƙofar gida domin ina ji a jikina ‘yar uwata ce ta iso, kuma na tabbata ko dai ta haihu ko kuma tana cikin irin halin da nake ciki. Kar ka damu da ni, zan iya ƙarasa haihuwa da kaina. Cikin matuƙar damuwa Hukairu ya ce, menene tabbacin hakan? Humaira ta ce, shin na taɓa maka ƙarya ne? Hukairu ya girgiza kai ya ce, baki taɓa ba, kuma ina gaskata maganarki kamar da ke gaskata maganar mahaifiyata marigayiya. Ko da gama maganar sai ya miƙe da sauri ya ruga da gudu, yana fita ya arba da keken doki. Kwance a cikin keken dokin Nazaira ce kace-kace da jinin haihuwa, gefe guda kuma ga jaririn da ta haifa ko motsi baya yi, ita ma akwai alamun dogon suma ta yi cikin razani. Hukairu ya ruga gare ta, ya ɗauki jaririn ya girgiza shi kuma ya kara shi a kunnuwansa ya ji ko yana numfashi, amma baya yi. Sai tausayi ya kama shi. A daidai wannan lokacin ne kuma ya jiyo kukan jarirai a can ɗakin da ya baro Humaira. Nan take Nazaira ta buɗe idanunta ya arba da gawar jaririnta da ta haifa, kuma ta ga Hukairu tsaye a kanta, sai ta fashe da kukan baƙin ciki. Amma da ta jiyo kukan jariri a ɗakin Humaira sai ta fashe da dariya. Cikin hanzari su biyun suka ruga zuwa cikin gidan, da shigarsa cikin ɗakin da Humaira take kwance sai suka yi arba da 'yan tagwayen jariran mata mata guda biyu suna ta tsala kuka, kuma ita Humaira ta kasance cikin ƙoshin lafiya, fuskarta cike da murmushi.
Ko da Humaira ta ga Nuzaira babu juna biyu kuma babu komai a hannunta, sai ta yunƙura don ta miƙe tsaye. Nuzaira ta rugo gare ta cikin hanzari ta kwanta, ta ce, "Kwanta ki huta tukunna ke 'yar uwata, ki sani cewa kin zubar da jini mai yawa a jikinki." Kafin Nuzaira ta rufe bakinta, Humaira ta tari numfashin ta ce, "Ina abin da kika haifa, Nuzaira?" Nuzaira ta kalli Hukairu ta kasa cewa komai, sai Humaira ta ce, "Ya ke 'yar uwata, ai ba ki da damuwa tun da 'ya'ya biyu na haifa, sai ki ɗauki ɗaya ki bar min ɗaya." Ko da jin wannan batu sai Nuzaira ta cika ƙarin mamaki, ta dubi Hukairu, shi ma ya murmushi ya ce, "'Yar uwarki ta yi gaskiya, domin abin da ta haifa naki ne, ko da ko guda ɗaya ne zan iya amincewa ta mallaka miki shi, domin za ki yi mishi komai kamar yadda ita ma za ta yi mishi da kanta." Nuzaira ta yi murmushi ta ɗauki ɗaya jaririyar ta zauna ta shayar da ita. Bayan dukkan sun nutsu sai Hukairu ya dubi Nuzaira cikin tsananin damuwa ce, "Yaya aka kika baro mijin kika taho nan ba tare da ya sani ba? Shin kin tabbatar bai sa a biyo bayan ki ba?" Nuzaira ta gyaɗa kai ta ce, "Ai dama kun tafi ranar naku, ai dama kun tafi ranar naku dan na yi kyakkyawan shiri domin na haɗa baki da kuyangina, tuni suka tanadi wancan keken dokin da na zo da shi. A can bayan gari kuma a cikin dare muka saci jiki muka silale muka bar garin, ban yadda wani daga cikin masu tsaro ya gan mu ba, kuma suna ɗora ni akan keken dokin. Na umarce su da su share sawun keken dokin don kada a ga alamar komai. Kafin na baro gida kuwa na bar wa mijina wasiƙar cewa ni ba zan haihu ba a cikin garinsa a cikin irin wannan lokaci na fari da annoba. Tun satin jiya gari ya hargitse da waɗannan matsaloli. Saboda haka ni na san cewa mijina ba zai biyo sawuna ba idan ya ga wannan wasiƙa. Ni kan na zaɓi na ƙara shauran rayuwata tare da ku a nan har izuwa ƙarshen rayuwata." Sa'ad da Nuzaira ta zo nan a zancenta, sai Hukairu ya jawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ya ki Nuzaira, ki sani cewa na san halin mijinki fiye da kowa a duniya. Tabbas sai ya biyo bayan ki, don haka zamanki a nan abu ne mai haɗarin gaske a duniya. Babu abin da mijinki yake so sama da samun magaji. Hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba idan bai ga abin da kika haifa ba. Idan ya zo nan ya iske cewa abin da kika haifa ya mutu, zai iya hallaka mu ni da matata da dukkan abin da muka haifa. Ya zama dole ki ɗauki wannan jaririya guda ɗaya ki tafi da ita ki koma wajen mijinki. Na yi imanin cewa a halin yanzu ya baro gari ya taho neman ki. Idan baki tashi kin tafi yanzu ba kin tare shi a hanya, tabbas zai zo har nan ya riske mu. Abin da nake gudu ya faru sai ya faru." Ko da jin wannan batu sai Nuzaira ta fashe da kukan baƙin ciki saboda jin cewa za ta sake rabuwa da ‘yar uwarta. Cikin tsananin damuwa Humaira ta dubi Hukairu ta ce, "Ya kai mijina, shin gidan na ɗauke da sihirin mugu? Shin ba gidan na ɗauke da sihirin mugu bai isa ya gan shi ba? To ai ko da ɗan uwanka Barzik ya zo nan ba zai ga gidan ba kenan." Hukairu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai shi ma yana da irin wannan sihirin nawa, kuma yana da makarinsa, domin tun muna yara boka Saibur ya ba mu shi sa'ad da mahaifinmu ya kai mu gurinsa. Nuzaira, ba ma da isasshen lokaci, don haka dole ne ki tashi ki shirin gaggawa ki koma cikin gari." Ko da jin haka sai Nuzaira da Humaira suka fashe da kukan baƙin ciki kamar ba za su daina ba. Nan dai Hukairu da Humaira suka raka Nuzaira wajen keken dokinta, suka ba ta abinci da kayan marmari. Nuzaira ta koya jaririyarta da aka ba ta rungume Humaira, suka sake fashewa da kukan baƙin ciki. Suka kankame juna da ƙyar suka rabu har Nuzaira ta sa ƙafarta guda cikin keken dokin, sai ta waigo ta dubi Hukairu ta ce, "Ya kai mijin 'yar uwata, shin ba ka tsammanin wannan farin da annoba ba zai shafi wannan jaririyar da kuka bani ba?" Hukairu ya murmushi ce, "Kar ki damu, ba abin da zai same ta, kuma ina mai tabbatar miki nan da kwanaki kaɗan wannan fari da annoba za su kau." Nuzaira ta ce, "Wane suna zan sa wa yarinyar?" Caraf Humaira ta ce, "Ki sa mata suna Yazila, mu kuma za mu sa wa tamu suna Dabira." Nan take Nuzaira ta shiga cikin keken dokinta ta kaɗa linzamin dawakanta ta yi gaba. A can birnin Himsar al-Aswad kuwa, lokacin da haɗari ya gangamo aka fara walƙiya da tsawa, sai Barzik ya tafi ɗakin Nuzaira domin ya ga halin take ciki, saboda sanin lokacin haihuwarta ya yi, a koyaushe za ta iya haihuwa. Da shigar Barzik cikin harabar ɓangaren Nuzaira sai ya ga abin mamaki, ba komai ya gani ba face kuyanginta a kwankwance suna ta sharar bacci, alhalin lokacin baccinsu bai yi ba. Sannan ya ji warin banju ya cika gurin gaba ɗaya. Cikin firgici Barzik ya toshe hancinsa ya ruga zuwa cikin ɗakin Nuzaira. Da zuwa ya ga ɗakin wayan, babu Nuzaira, babu alamarta.
Cikin tsananin fushi ya fita daga ɗakin da sauri ya ƙwala wa dakarunsa kira, nan da nan ko dakarun suka rugo gare shi. Sai ya dube su ya ce, "Maza ku je ku shirya hawa, za a fita neman matata. Lallai an zo an sace ta." Ba tare da ɓata lokaci ba ko Barzik ya yi gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar ƙwarjini da ban tsoro. Ya hau wani farin ingarman doki ya jagoranci dakaru 200 suka fice daga cikin birnin. Babban abin da ya tayarwa da su Barzik hankali shine ko kaɗan ba su ga sawun dawakai ba bare su san hanyar da ya kamata su bi. Ko da ganin haka sai Barzik ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, su ma dakarun nasa sai suka tsaya a bayansa. Nan take Barzik ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannunsa. Take Barzik ya gano hanyar da ya kamata ya bi, amma bisa mamaki sai ya kasa ganin hoton komai a cikin madubin tsafin nasa face hanya kawai. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan, domin a saninsa gaba ɗaya ƙasar Kisra in ban da Sarki Daksir babu wanda ya fi shi ƙarfin sihirin tsafi wanda zai iya haɗa kafaɗa da shi sai dai ɗan uwansa Hukairu. Hukairu kuwa ya daɗe da yin hijira ga barin gari gaba ɗaya, to wani hatsabibi ne haka ya zo har cikin garinsa ya sace masa mata? Nan dai Barzik ya kaɗa linzamin dokinsa ya gaba, dakaru suka bi shi a baya ɗu a guje, sai da su Barzik suka shafe tafiyar wajen sa'a 4 sannan suka hango wani keken doki ya nufo gare su a guje. Cikin mamaki su Barzik suka yi tirjiya kuma suka zare makamansu suna jiran isowar keken dokin. Tun daga nesa kaɗan Barzik ya shaida keken dokin ya gane na matarsa ne Nuzaira, don haka sai jikinsa ya sanyi, ya mai da takobinsa cikin kube, ya sauko daga kan dokinsa ya rugo zuwa ga keken dokin nan. A gabansa keken dokin ya yi tirjiya ya yi arba da matar shi Nuzaira riƙe da linzamin dawakan, fuskarta cike da annuri kuma tana ɗauke da goyon jariri a bayanta. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan. Cikin tsananin farin ciki ya kama Nuzaira ya sauke ta daga kan keken dokin, ya rungume ta, sannan ya karɓi jaririn da ke bayanta ya ƙura mata ido yana dariyar farin ciki. Daga can kuma ya turɓune fuskarsa ya dubi Nuzaira ya ce, "Ba ni labarinki ya ke matata, wane ne ya zo ya sace ki har cikin gidana, kuma a ina kika haifi wannan tsaleliyar jaririya mai kama da ni ainun haka?" Sa'ad da Nuzaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai mijina, kai sani ban san me ya faru ba, ina cikin turakata sai na ji an rufe mini fuska an shaƙa mini banjo a hanci. Kawai sai farkawa ne na ganni a tsakiyar dokar daji kuma babu kowa a kusa da ni sai wasu mutane masu shiga baƙaƙen kaya kuma duk sun rufe fuskokinsu, idanunsu kaɗai ake gani, suna riƙe da muggan makamai. Adadin mutanen ya kai 1000, babban cikinsu ne kawai da jajayen tufafi bisa jan doki. Ko da na ga waɗannan mutane sai na firgita ainun da abin da ya jawo tasowar naƙudata kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci na haifi wannan jaririyar da ke hannunka a cikin keken doki." Shugaban waɗannan mutanen ya matso kusa da ni ya ƙura min ido sannan ya bushe dariya ya ce, "Ya ke matar babban abokin gabata, ki sani cewa kin yi babban sa'a da ya zama cewa kina ɗauke da juna biyu, da tuni na hallaka ki, amma saboda ganin kina ɗauke da juna biyu shi ya sa muka fasa. Dalili kuwa a duniya bana tausayin kowa sai mace mai juna biyu. Na rasa matata ne a lokacin da take naƙudar haihuwar ɗana kuma ta mutu ta bar min ɗan. Har yau har gobe ina tausayin ɗan saboda ba shi da uwa. Bisa wannan hujja ne zan ƙyale ki koma wajen mijinki. Wannan karan kan kun tsallake harina, amma ba za ku tsallake harina na gaba ba." Ko da gama faɗin haka sai ya doki ɗaya daga cikin dawakan da ke dokina, take suka zabura suka yi ta tafiya da ni har na hango ku akan hanya. Wannan shine iyakar abin da zan iya tunawa ya faru gare ni ya kai mijina. Lokacin da Nuzaira ta zo a zancenta sai Barzik ya cika ɗin mamaki kuma ya kamu da matuƙar farin ciki ya ce, "Tabbas babban maƙiyinmu ne Sarki Raihan ya turo aka ɗauke ki domin ya ɗauki fansar ran 'yar uwarsa da na kashe, amma bai samu nasara ba. Lallai ya zama wajibi na je na sanarwa Sarki Daksir wannan al'amarin da ya mu ɗauki matakin gaggawa, saboda na yi mamakin yadda abokin gabanmu ya shigo har cikin ƙasarmu ya sace min mata ba tare da mun sani ba. Ya ke matata, ki sani yau shekara 10 da yin aurenmu, amma ba mu taɓa samun haihuwa ba sai yanzu. Lallai a cikin farin ciki nake mara misaltuwa, don haka yanzu daga nan birnin Kisra za mu wuce na nuna wa sarki wannan kyakkyawar 'ya da kika haifa mini, kuma na gaya masa maganar maƙiyanmu, Sarki Raihan." Ko da gama faɗin haka sai Barzik ya shiga cikin keken dokin ya zauna kusa da Nuzaira, sannan ɗaya daga cikin yaransa ya hau gaban keken dokin ya fara sarrafa dawakan. Aka cigaba da tafiya aka nufi hanyar da ta nufi birnin Sin.
Tun da aka fara wannan tafiya, zuciyar Nazaira ta fara bugawa da ƙarfi, domin ta tabbatar da cewa da zarar sun isa gaban Sarki Daksar, asirinsa ya tonu bisa ƙaryar da ta shirya wa mijinta cewa yaran Sarki Raihan ne suka sace ta, domin shi Sarki Daksir ƙasurgumin matsafi ne wanda ka iya ganin duk abin da ya faru tun gabanin su isa fadar tasa har aka iso cikin Kisra. Hankalin Nazaira a tashe yake, ba ta da sukuni. Al'amarin da ya sa Barzik ya dube ta kenan ya ce, ya ke matata, lafiya na kamar kina cikin damuwa? Tun da muka fara wannan tafiya baki ce da ni uffan ba, kuma babu walwala da annuri a fuskarki. Ko da jin haka sai Nazaira ta ce, ya kai mijina, ka sani cewa ban taɓa shiga fadar Sarki Daksir ba da girmana ba, saboda tun ina yarinya wata rana sa'ad da mahaifina ji da ni na ga an sare kan wani mutum a gabana, sai na firgita ainun na tsandare ihu. Tun daga wannan rana kullum sai na mafarkin wannan abu, ina firgita a cikin baccina, sai da mahaifina ya nemi taimako a wajen bokan sannan na daina wannan mugun mafarki. Yanzu da kace za mu tafi fadar Sarki Daksir, sai mafarkin ya faɗo min a rai. Saboda haka ni dai ba na son shiga fadar Sarki Daksir. Ka samu min masauki a gari kafin mu isa fadar. Sa'ad da Nazaira ta zo don azancenta, sai Barzik ya bushe dariya ce, kada ki damu ya ke matata, lallai ba zan je fadar sarki ba tare da ke ba. Kamar yadda Barzik ya alƙawari, haka abin ya kasance. Wato da shigar su birnin Kisra sai ya kai Nazaira cikin wani ƙasaitaccen gida irin na sarakai wanda ke ɗauke da komai na jin daɗin duniya, har da barori da kiyangi masu hidima. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, da yan bata ga lokacin da aka biya kuɗin hayar gidan ba, kuma da zuwansu ƙofar gidan ta ga masu gadin gidan sun zube ƙasa sun kwashi gaisuwa. Har Nazaira ta buɗi baki ya tambaye shi batun wannan gida, sai ya ce, saboda me za ki yi mamakin mallakar wannan gida a gare ni? Shin kin manta ne cewa ina ɗaya daga cikin makusantan sarki? Nazaira ta ce, ba na mamakin mallakar wannan gida a gare ka, amma ina mamakin dalilin da ya hana ka sanar da ni labarinsa. Barzik ya murmushi ya ce, so nake na shammace ki ne na baki mamaki, kin ga kenan za mu tare a sabon gida. Nazaira ta ce, yanzu idan ka tare a nan birnin, ya za ka yi da wakilcin sarki a ƙauyen Himsarul Aswad? Barzik ya yi dariya ya ce, ai ba tarewa zan yi a nan ba, ke ce dai za ki tare a cikin birnin nan, domin na fi son ‘yarmu ta taso da wayewa, ta zama cikakkiyar ‘yar birni mai wayewar kai. In ya so duk ƙarshen mako na zo na tafi da ku tare ku biyun. Bayan Barzik ya nuna wa Nazaira ɓangarenta a cikin wannan gida har ta shiga ciki ta kwanta tana hutawa, kuyangi suka fara mata hidima, sai Barzik ya yi shiri ya tafi zuwa fadar Sarki Daksir. Fada ce ƙasaitacciya wadda aka ƙawata ta da kayan alatu iri-iri tamkar aljannan duniya. Sarki Daksir na zaune bisa wata kerarriyar karagar mulki ta ƙasaita. Fadawa sun kewaye shi a tsakiyar fadar, ga wasu tsala-tsalan 'yan mata sai tikar rawa suke cikin mummunan shiga mai bayyana tsiraicinsu. A ƙa'ida duk sa'ad da sarki ya kallon waɗannan 'yan mata yayin da suke tikar rawa, yana dariya da murmushi, amma a yau sai sarki ya turɓune fuska, babu annuri a tare da shi ko kaɗan, kuma tun da ya fito fadar haka ya kasance cikin rashin walwala da sukuni. Kallo ɗaya mutum zai masa ya san yana cikin tsananin ɓacin rai. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin fadawa kenan, domin sun san cewa fashin sarki ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare su gaba ɗaya. Ana cikin wannan hali ne ga hakimi Barzik ya shigo fadar cikin farin ciki kamar wanda aka yi wa albishir ɗin mulkin duniya. Cikin sauri har da harɗewa Barzik ya isa gaban Sarki Daksir ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, ya ɗago kai domin ya yi wa sarki bayanin abin farin cikin da ya same shi. Sai sarki ya yi farar ɗaya ya tashi tsaye kawai, sai da ya Barzik ya ce, ka biyo ni zuwa cikin ɗakin gani, ina son magana da kai a sirrance. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Daksir ya nufi ɗakin gani, nan fa Barzik ya bi shi da sauri, aka bar fadawa da jama'ar gari a zazzaune sun yi tsuru-tsuru da idanuwa suna mamakin abin da ke faruwa. Yayin da Sarki Daksir da Barzik suka shiga ɗakin gani, sai sarki ya tsaya a tsaye maimakon ya zauna, ya juyo suka fuskanci juna shi da Barzik ya ce, ka zo ne ka yi mini albishir bisa cewa matarka ta haifi ‘ya mace, ko ba haka ba? Cikin rawar murya Barzik ya ce, haka ne ya shugabana Daksir. Ya ce, to ka sani wannan ‘ya ta haifa ba ‘yarka ba ce, ‘yar ɗan uwanka ce Hukairu, amma ita matarka ɗa namiji ta haifa kuma a mace zo duniya. Haƙiƙa matarka ta yaudare ka kuma.
Ƙarya ta shirya ma domin ka jaddada magana na, yanzu zan nuna maka duk abubuwan da suka faru a zahiri ka gani da idanuwanka. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai sarki ya yi nuni da hannuwansa zuwa ga jikin bango, take hoton al'amarin suka rinƙa gudana tun lokacin da Nazaira ta yi wa ‘'yar uwarta Humaira alƙawarin cewa lallai a wajenta za ta haihu, har lokacin da aka ba ta jariri, har lokacin da aka ba jaririyar nan. Ko da ganin wannan al'amari sai Barzik ya kurara uban ihu cikin tsananin baƙin ciki, jikinsa gaba ɗaya kuma tsuma, kawai sai ya zare takobi ya juya nufin ya je ya sare kan Nazaira. Amma sai sarki Daksir ya daka mai tsawa ya tsaya cak, ya juya ya durƙusa bisa gwiwowinsa a gaban sarki Daksir, ya mayar da takobinsa bisa kubenta, ya sunkuyar da kansa ƙasa lokacin da hawayen takaici yake zubo masa, ya ce, "Ya shugabana, yanzu me ya kamata na yi?" Sarki Daksir ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya kai Barzik, kai sani bisa binciken da na yi, idan muka bar matarka da wannan 'ya da aka bata, wannan fari da annoba da muke fama da su a gari za su ƙare nan da sati 2 kacal, gari zai yi lafiya. Amma inda masifar take shine wannan jaririyar da matarka ta zo da ita, idan har ta girma za ta zama gawurtacciyar jaruma kuma mayaƙiya fiye da sarkin yaƙin Masauki Hauzan bin Mausus. Duk yaƙin da muka turo shi ta sami nasara, amma fa duk sanda ta san sirrin tsafi na, mun banu mun lalace, sai mulkinmu ya rushe. Kuma sai talakawanmu sun zama shugabanninmu, sun ɗauki fansar zaluncin da muka daɗe muna yi musu tsawon shekara da shekaru. Ta hanya ɗaya ce kaɗai za mu bi: kada a zo da ita fadata, kada a bari ta yi arba da fuskata, kuma kada ka nuna wa matarka ɓacin ranka ko ka gaya mata abin da muka tattauna a nan yanzu." A can daji kuwa inda manomi Hukairu ya yi gidansa suka wayi gari ne sun wayi gari ne a cikin farin ciki da baƙin ciki. Dalilin farin cikinsu kuwa shine na haihuwa da Humaira ta yi na 'ya'ya tagwaye mata, duk da cewa ta yi kyautar 'yar guda ɗaya ga 'yar uwarta Nazaira. Shi kuma mummunan mafarkin wanda Humaira ta yi a jiya da dare da safe, sa'ad da Humaira ta farka daga bacci ta fara ba wa mijinta Hukairu labarin mafarkin da ta yi a jiya. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Humaira kenan. Dalili ko shine a iya saninsa da matarsa Humaira, duk abin da ta yi mafarkin sai ya tabbata a gaske. Ba wani abu Humaira ta gani ba a cikin mafarki face saukar waɗansu dakaru kamar daga sama, waɗanda suka buga wa gidan wuta, wanda suka bunka wa gidan nasu wuta ya ƙone ƙurmus, babu abin da ya tsira. Lokacin da Hukairu ya ji labarin mafarkin da Humaira ta yi, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi, ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya dubi ita Humaira ya ce, "Ya ke matata, kin sani cewa wajibi ne a gare mu mu yi hijira mu bar gaba ɗaya yankin wannan ƙasa tamu idan har muna son mu da abin da muka haifa mu tsira da rayuwarmu. Na ji a jikina cewa Sarki Daksar ƙasurgumin matsafi ne, don haka na tabbatar da cewa abin da ya faru tsakaninmu da 'yar uwarki Nazaira ya gani, kuma ya nuna wa Barzik, bisa wannan dalilin ne za su turo a hallaka mu. Lokaci ya da zan gaya miki wani sirri wanda ban taɓa gaya miki ba. Tun muna yara ni da ɗan uwana Barzik, bokan mahaifina wanda muka samu sirrikan tsafi a wajensa ya ce mana cewa a gaba ɗaya ƙasar nan babu wani mahaluki mai ƙarfin sihirinmu face Sarki Daksur, amma duk yadda muka haifa idan ta yi arba da idon Sarki Daksar, to za ta samu duk irin sihirin da Sarki Daksur yake da shi a cikin kwana 3, har ma ta samu nasarar hallaka shi ta hau kan karagarsa, face ya kashe ta kafin cikar kwana 3. Shi kansa Sarki Daksur ya san da wannan sirri, don haka ba zai taɓa barin abin da muka haifa a raye ba, don haka ba zai bar mu ba. Ya zama wajibi mu yi shirin gaggawa yanzu mu yi hijira mu ƙara gaba." Sa'ad da Hukairu ya zo don a zancensa, sai Humaira ta ce, "Yanzu ina kake tsammanin za mu shiga mu ɓuya ba tare da Sarki Daksur ya turo an kashe mu ba?" Hukairu ya ce, "Waje ɗaya ne za mu iya zuwa mu yi rayuwa a can kuma mu tsira daga sharrin Sarki Daksur da ɗan uwana Barzuk, ba wani waje ba ne face birnin Misira inda Sarki Raihan ke mulki. Ko da jin haka sai idanun Humaira suka zazzara ta ce, "Yaya za a yi mu je birnin Misira kuma mu yi rayuwa alhalin mutanen can sun kasance musulmai kuma ma'abota addinin Musulunci?" Humaira ta ce, "Shin ka manta ne Sarki Daksir ba shi da wani maƙiyi wanda ya fi Sarki Raihan na birnin Misira? Ai idan Sarki Raihan ya fahimci cewa mu mutanen birnin Kisra ne, sai ya sa an yi mana kisan gilla domin ya ɗauki fansar ran 'yar uwarsa Gimbiya Numaira wacce Sarki Daksir ya kashe yayin da aka fafata ƙazamin yaƙi da su a shekaru 3 baya." Hukairu ya ajiyar numfashi sannan ya ce, Duk na san da wannan al'amari, amma abin da nake so ki fahimta shine abin da ya koro ɓera ya faɗa cikin wuta ya fi wutar zafi. Ko da gama faɗin haka sai Hukairu ya miƙe tsaye ya kama haɗa kayayyakinsu domin su yi hijira. Bayan ya gama haɗa komai a waje guda ya ɗora a kan raƙumansa, wasu kuma a kan shanunsa, sai ya je tsakiyar filin gidan ya haƙa rami, sai gashi ya tono wata laya. Nan take ya rataye layar a wuyansa, sannan ya kira Humaira ta fito daga cikin doki goye jaririyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka hau kan raƙumansu biyu suka yi gaba suna janye dabbobinsu. Ko da Hukairu ya juya ya dubi gonarsa da wannan gidan nasa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla saboda takaicin zai tafi ya bar ƙasa mai albarkar noma wanda abu ne mawuyaci ya sake samun irinta. Bayan kamar sa'a 4 tafiyar Hukairu da matarsa Humaira, sai ga sarkin yaƙi Haidar ibn Mausus bisa doki tare da dakaru 500 suna take masa baya, dukkaninsu ɗauke da muggan makaman yaƙi. Tun daga nesa Haidar ya ɗauko wani gilashi na sihiri wanda sarki Daksir ya bashi, ya ce da shi da wannan gilashi ne kaɗai zai iya hango gidan Hukairu. Haidar ya sa gilashin a kan idanunsa amma bai hango komai ba, don haka sai suka ƙara ƙaimin gudu bisa dawakansu. Jim kaɗan da faruwan hakan sai suka hango gidan daga can nesa. Bayan ɗaya daga cikin dakarun nasa ne ma ya fara hangowa ya nuna masa. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan kuma ya ba shi tsoro, ya fara tunanin duk yadda aka yi so kai da ba sa gidan, kuma lallai ya tone wannan laya wacce sarki Daksir ya ba shi labarin cewa Hukairu ya binne ta a tsakiyar gidansa. Tun daga shi inda suka hango gidan Haidar ya ba da umarnin tun daga inda suka hango gidan Haidar ya ba da umarnin a fara harba kibiyar wuta zuwa gidan. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci gidan gaba ɗaya ya kama da wuta yana ci balbal. Su sarkin yaƙi Haidar suka ƙaraso gaban gidan a guje bisa dawakan, suka yi wa gidan ƙawanya kuma suka ɗana kwari bisa baka suna jira su ga wani abu mai rai ya yi fitar ɓargo don ceton ransa su harbe shi. Amma har gidan ya gama ƙonewa ƙulmus ya zama toka, ko kyanwa ba su gani ba. A sannan ne sarkin yaƙi Haidar ya sauko daga kan dokinsa ya duba tsakiyar gidan nan take kuwa ya arba da wannan rami wanda Hukairu ya tone, ya cire layarsa ta sihiri. Cikin tsananin takaici da fushi Haidar ya kurara ihu, sannan ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe sau uku yana mai karanta waɗansu lalasaman tsafi guda uku. Faruwar hakan ke da wuya sai ga fuskar sarki Daksir ta bayyana akan madubin, suka dubi juna kafin Haidar ya buɗi baki ya ce wani abu. Sai sarki Daksir ya tari numfashinsa ya ce, "Maza ka ruga gaba domin tuni Hukairu da matarsa sun yi nisa. Tazararku da su ta kai nisan sa'a 4. Idan kuka yi sakaci suka shiga yankin ƙasar Misira, shi kenan ba za ku taɓa riskar su ba. Tun da Hukairu na tare da wannan laya ba za ku taɓa ganin ko da sawunsu ba. Idan ka yi amfani da wannan gilashin sihiri na baka, za ka iya ganin sawayensu. Idan har kana son ka riske su sai kun yi tafiyar kwana 3 ba yaɗa zango babu bacci. Idan har ka sami nasarar cika wannan aiki kana dawowa birnin Kisra zan baka wazirci na kuma zan baka dukiya ninkin goman abin da ka mallaka a yanzu." Ko da gama wannan jawabi sai fuskar sarki Daksir ta ɓace ɓat daga cikin madubin sarkin yaƙi Haidar. Nan take ji farin ciki ya lulluɓe shi, don haka sai ya ruga kan dokinsa ya tsalle ya haye kan dokin ya zabure shi cikin matsanancin gudu. Ko da ganin haka sai su ma ragowar dakarun suka sakar wa dawakansu linzami suka rufa masa baya. Lokacin da ake wannan mugun artabu tsakanin Hukairu da Zaihar, tuni Humaira ta isa bakin. To jama'a, an samu matsala fa, littafin nan wani waje mun rasa shi, don haka za ku ji kamar mun yi tsallake, za ka sai a yi mana haƙuri. Lokacin da ake wannan mugun artabu tsakanin Hukairu da Zaihar, tuni Humaira ta isa bakin ƙofar birnin Misira, amma sai ta ja linzamin raƙumin ta tsaya cak ta kasa shiga birnin, ta juyo cikin tashin hankali tana kallon gumurzun da ake yi tsakanin mijinta da Sadauki Zaihar. Lokacin da Sadauki Zaihar ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai ya fusata ya fara amfani da ƙarfin sihiri domin ya hallaka Hukairu, amma sai ya ga ashe shi ma Hukairu ba ƙyalle ba ne a ɓangaren tsafi. Domin ƙarfi ya zo ɗaya, Haidar ya ja da baya ya duro daga kan dokinsa ya tsaya cak a waje ɗaya yana tunanin dabarar da ya kamata ya yi. Ko da ganin haka sai shi ma Hukairu ya duro kan raƙuminsa ya gyara tsayuwa yana mai fuskantarsa. Sannan ya ƙyalƙyale da dariya wani Haidar ɗan yatsa ya ce, "Ya kai wannan tsohon azzalumi.
Bawan azzalumai, ka sani burin mai gidanka ba zai cika ba akan iyalina, domin sun tsira daga sharrinku a yanzu tunda sun haye iyakan ƙasarku. Ko a yanzu ka kashe ni ba na nadamar komai. Yayin da Haizar ya ji wannan batu, sai shi ma ya ƙalƙale da dariya sannan ya ce, ai kuwa yanzu zan kashe ka sannan na bi iyalin naka har bakin ƙofar birnin Misira su ma na hallaka su. Tunda dai sun kasa shiga cikin birnin, sun tsaya suna kallo domin su ga irin mutuwar da za ka yi. Ko jin wannan batu, sai Hukairu ya juya da sauri domin ya dubi bakin ƙofar birnin Misira. Kafin ya juya da kansa, tuni Haizar ya zaro wata wuƙa siririya mai kaifi da tsini ya wurga masa. Take wuƙar ta cake a tsakiyar ƙirjinsa, ya durƙushe bisa gwiwowinsa. Ko da Humaira ta hango abin da ya faru, sai ta tsandara uban ihu, al'amarin da ya janyo hankalin masu gadin ƙofar birnin Misira kenan suka rugo waje da gudu riƙe da makaman yaƙi. Su da yawa. Yayin da sarkin yaƙi ya hango fitowansu, da sauri ya ruga zuwa kan dokinsa na sihiri, ya zabure shi da gudu ya nufi baya. Ita kuwa Humaira sai ta duro ƙasa daga kan raƙumin ta falfala da gudun tsiya tana kuka zuwa inda mijinta yake durƙushe. Ko da zuwanta gabansa, sai ta taɓa shi, sai ta ji ya ɓingire ƙasa ko motsi bai yi ba, alamar cewa ya mutu ba shi da rai. Nan fa ta rungume gawar ta sake fashewa da matsanancin kuka. Tana cikin wannan hali ne dakarun Misira suka zo gare ta, suka ɓamɓare ta daga jikin gawar da ƙarfin tsiya, suka tafi da ita zuwa cikin birnin Misira tana ta iface-iface da koke-koke tamkar sabuwar mahaukaciya. Wannan shine abin da ya faru ga Humaira matar Hukairu bayan sarkin yaƙi ya riske su ya kashe Hukairu. Ita da jaririyar sun tsira a can birnin Kisra kuwa. Lokacin da hakimi Barzik ya koma wannan gida nasa inda ya ajiye matarsa Zaira, sai ya shaida mata duk waɗannan dokoki wanda sarki Darsir ya shimfiɗa masa akan jaririyar ta haifa. Ko da jin waɗannan dokoki, sai ta cika ɗan mamaki, ta dube shi ta ce, to wai shin laifin me muka yi har da sarki zai kafa wa ƴarmu irin waɗannan dokoki masu tsauri da yawa haka? Ko wajen wannan tambaya sai Barzik ya turɓune fuska ya ce, ni kaina ban san dalili ba, amma babu mamaki akwai babbar hujja ta janyo mana hakan. Saboda haka in dai kina son mu tsira da rayuwarmu da mutuncinmu, lalle ki kiyaye wannan dokoki. Daga wannan rana Nuzaira ta cigaba da renon jaririyarta. Daga ranar suna ta zo, sai aka raɗa wa jaririya suna Yazila. Tun da Nuzaira take a cikin wannan gida na mijinta a cikin birnin Kisra, ba ta taɓa bin hanyar gidan sarautar ba, bare ma ta ga sarki da idanunta, bare ma kuma har jaririyar da take raino ita ma ta ganta. Tafiya sannu-sannu kwana nesa, darare na wucewa, kwanaki na shuɗewa, sai aka wayi gari yarinya Yazila ta cika shekaru 7 a duniya. Nan Yazila ta zama sananniya a birnin Kisra saboda kasancewarta ta taso da tsananin kyau da kuma jarumtaka, domin tun asalin tana iya ɗaga ƙato komai girmansa ta lanƙwala shi da ƙasa. Har sai da ta kai cewa ana shirya mata gasar kokawa da mazaje majiya ƙarfi, tana zama zakarar gasar. Daga ran nan kuma sai lamari na ta ƙara samun ci gaba, domin ta fara koyon sarrafa takobi, mashi, kwari da baka. Duk mutumin da ya fara koya mata amfani da kayan yaƙi sai ya ga ta fi ƙwarewa a cikin kwanaki 3 kacal. Tun da ta taso ta ga wata farar laya a wuyanta, ba ta san abin da zai raba ta da layar ba. Tun da ta taso ta ga wata farar laya a wuyanta, ba ta san abin da zai raba ta da layar dare da rana har kwanciyar bacci kuwa. A taƙaice dai ba ta taɓa cire layar ba, kuma tana iya tuno lokacin da mahaifinta Hakimi Barzik ya sa mata layar sa'ad da bata fi shekara 5 ba a duniya. Ko da wasa Yazila bata taɓa bin hanyar gidan sarki ba, kuma ko ji ta yi sarki zai shigo cikin gari, to ba za ta taɓa fita daga cikin gidan ba, domin a rayuwarta babu mutum da ta tsana ta gani ko ta ji zancensa face sarki. Abin da ta sani ba shine wannan laya da aka rataya mata a wuya ita ce sanadin da ta ji ba ta son ta ga sarki. Ana nan cikin wannan hali har Yazila ta cika shekara 18. A lokacin ne kyawunta ya ruɗi gaba ɗaya jama'ar birnin Kisra, ya zamana cewa duk inda mutum ya je sai dai ya ji ana labarinta. A fagen jaruntaka kuwa al'amarin ma ya wuce tunanin mai tunani, domin duk sa'ad da aka fita yaƙi da mutanen birnin Misira tana yi musu mummunan ɓarna. Wata jaruma guda ɗaya take ci mata tuwo a ƙwarya, wadda ita ce sarkin yaƙin mutanen birnin Misira a wani lokaci. Ita dai Yazila ta ji ana yi wa jarumar kirari da Basadaukiya Dabira. Babban abin takaici a wajen Yazila shine ba ta taɓa ganin fuskar wannan abokiyar gaba tata ba, domin duk sa'ad da za ta fito yaƙi tana rufe fuskarta ne da hular ƙarfe. Aƙalla Yazila da Dabira suna fafata ƙazamin yaƙi Kamar sau 1000, amma duk sa'ad da suka haɗu kare jini biri jini suke yi. Ko da rauni suka yi wa juna, sai ga raunin ya zo adadi ɗaya baya gotawa. Su kan suna matuƙar mamakin wannan al'amari. Babu irin ƙoƙarin da Yazila ba ta yi ba don ganin ta cire hular ƙarfen da take kan Dabira ta ga fuskarta, amma abu ya gagara. Akwai wata rana da Dabira ta tambayi bokanta wanda ake kira Mushrid bin Affan, ta ce da shi, ya kai abin dogara na, ya za a yi na sami nasara akan abokiyar gabata Basadaukiya Dabira, na kai ta ƙasa kuma har na cire hular ƙarfen da ke kanta na ga fuskarta? Ko da jin wannan tambaya sai boka Mushrid ya ƙalƙale da dariya, sannan ya ce, idan har kina son ki sami wannan nasara, sai dai ki cire wannan laya da ke wuyanki, ki je har cikin fadar sarki Darsir ku yi arba da juna. In dai kika yi haka, sai kin yi nasara akan jaruma Yazila, har ki mata rauni sama da adadin wanda za ta yi miki, kuma ki kai ta ƙasa ki cire hular ƙarfen da ke kanta ki ga fuskarta. Amma ki sani cewa ranar da wannan tashin hankali irin wanda baki taɓa shiga ba za ta same ki. Ko da jin wannan batu sai jaruma da ta sa hannunta ta kama wannan farar laya da ke wuyanta da nufin ta cire ta, amma sai ta ji kamar an soka mata allura guda 1000 a sassan jikinta. Ba shi ta saki layar ta kama ihu kuma ta faɗi ƙasa a matuƙar galabaice, tana haki kamar wadda aka yi yunƙurin zare ruhinta. Nan take ta jiƙe sharƙaf da gumi, da ƙyar ta ɗago da kanta dubi bokan ta ce, me yasa na kasa cire wannan laya daga wuyana, kuma ta yaya zan iya rabuwa da ita? To jama'a, wace amsa boka Mushrid zai bai wa jaruma Yazila? Yaushe ne jaruma Yazila za ta yi alba da fuskar sarki Daksir? Yaya aka yi Basadaukiya Dabira ta zama sarkin yaƙin birnin Misra? Shin ita ma ta zama musulma ce? Ina labarin mahaifiyarta Humaira? Shin Nazaira da Humaira za su sake ganin juna? To domin jin tarin wa'annan amsoshi sai mu haɗu a littafin Jaruma Yazila, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, domin jin wa'annan ƙasaitaccen amsoshi. To jama'a, kada a manta an saurara littafin Jaruma Yazila daga bakin Nishirif Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Sai a mana subscribe kana danna alamun ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaban wannan littafi ko wani littafin ma daban. Mun bar ku lafiya.